Yadda zan yi ille dai in ce na gode, Allah shi biya shi, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa shi gama lahiya, Allah ka tsare mashi dukiyar shi, kuma Allah ka gina mashi gida gidan aljanna. In ce na gode, Allah ya saka da alheri, Allah shi biya shi, Allah ya sa ya gama lahiya, Allah shi kai mai lada shi gidan aljanna da shi ya ɗin da ku duk baki ɗaya. An gode, Allah shi biya.
A masu kallon mu, na san duk mai bi wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, a kwana biyu ya ga mun dora mai labarin waɗannan marayu wanda a lokacin suna kwana a cikin wani kangon gini wanda ko tsawo ne ba a kai ba, kuma a buɗe yake. Wanda alhamdulillah bayan mun zo musu bidiyo mun dora a kafar mu ta Mai Biredi TV, alhamdulillahi wani bawan Allah ya ga labarin wanda yana ya sa yana wayewa ya kira ni, ni kawo shi a wannan wuri inda ya ga halin da suke ciki. Wanda alhamdulillah ba ga halin da suke ciki, a ya ɗauki alƙawarin gyaran nan, wanda kafin fara gyaran wurin ya kawo masa kayan abinci. Da mi da mi ya kawo muku?
Ya kawo mana buhun shinkafa, buhun masara, buhun dawa da 100,000 mai cefane.
To Allah ya saka mai alheri, ya biya shi gidan aljanna.
Amin. Da
Haka zalika tun a ranar wannan bawan Allah ya an ka aza foundation na wannan gini, wanda alhamdulillahi bayan an zagaye shi kuma an yi ɗakuna guda biyu kamar yadda gidan yake, da kuma toilet shi ba an kare shi, da kuma a zaure, wanda gabaki ɗaya gidan an mai suminti a ƙasa, a sama kuma an buge da kwano, an sa tagogi tare da kuma sili da kuma ƙofofi da tagogi. Muna roƙon Allah ya saka mashi da alheri. Kuma duk da cewa yanzu mun zo kuma mun ji labarin cewa insha Allahu kuma zai zo ya sa a ƙara a feshe gidan da suminti. Malama, wace godiya za ku yi ga shi wannan bawan Allah?
Godiyar da zan yi ille dai in ce na gode, Allah shi biya shi, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa shi gama lahiya, Allah ka tsare mashi dukiyar shi, kuma Allah ka gina mashi gida gidan aljanna, Allah ya sa shi gama lahiya da duniya. Na gode, na gode, Allah shi biya, Allah ya saka da alheri. Na gode, na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi fiye da zato. Yanzu haka abincin da ya kawo mana shine mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yanzu haka muna a wannan unguwa ta Tudun Faila, ƙarshe ƙarshen Tudun Faila, wurin wata boyar Allah ko kuma wasu iyalai waɗanda muka sanya hoton jiya, hoton da muka saka na bidiyo ana ruwa, kuma gidansu kamar da kuka gani kware yake. To wani bawan Allah ya ɗauki nauyin zai ruhe musu wannan gida, kuma ya ɗauki nauyin ya ba su abinci. Yanzu haka ga mu nan mu ne shaida, ga buhun dawa na an kawo da buhun masara da buhun tole shinkafa da ₦100,000 ƙasa, ga sunan ga hannun wannan boyar Allah. Kuma ya ce zai zo rufe musu wannan gida da kwano da silin da duk mata ya sar abin da ya sauka. Malama, ki an kawo miki wannan abu?
An kawo man ga su Kuma na ba abin da zan ce ille in ce na gode, Allah ya saka da alheri, Allah shi biya shi, Allah ya sa ya gama lahiya, Allah shi kai mai lada shi gidan aljanna da shi ya ɗin da ku duk baki ɗaya.
Me zaki ce?
An gode, Allah shi biya, Allah shi biya, Allah ya saka da alheri.
Ku makwabtanta ne, kun shaida mun kawo abin da an ka ce mu kawo.
Allah ya saka da alheri.
To mun kawo dai wannan kaya kuma kamar da an ka ce, kuma insha Allah za a zo a gyara wannan gida insha Allah. Ni ma bawan Allah, mu ma ba mu san shi ba, amma dai Allah da ya yi don shi ya san shi. Allah ya saka mai alkhairi.
Allah shi biya shi.
Allah ya biya mai buƙata ta, kuma Allah ya taimake shi cikin iyalan shi kamar yadda ya taimake ku.
Amin, na gode.
Yawa, duk yanda ya taimake ku, shi ma Allah ya taimake shi.
Na gode. Allah muka ci, mun gode. Allah shi biya, ya gyara mana gida muna ciki yanzu, hankalin mu kwance, ko za a ruwa ko za a mi, hankalin mu kwance, muna cikin gida.
A da yan za a ruwa ya kuka je kanku?
Wallahi hankalin mu tashi Hankalin mu tashi.
Ya an kai ma da kun ka samu gidan? Ya an kai kun ka samu shi wannan hilin?
Wani bawan Allah shi kuma an koro mu gidan haya, ba mu da kuɗi, mun kwashe ki kayan mu, ya gani cikin halin da ni shiga, yaka tambaya ta, ni gaya mashi, shi ma ban san shi ba. Ya ce man in zo, ban san abin da zai man ba, ni zo ya kawo ni ga wanga kwangon gidan, ya ce in samu mai gyara man don Allah, ban san wanda zan biɗa ba shi gyara man. Ni ɗonka tamfal nisa ni lulluɓe ni da yara na, mun ka ci gaba da zama ciki, sai da Allah ya koro mana da wanga bawan Allah ya taimaka mana.
Allah ka biya shi kuma Allah ka saka mai da alheri. Na yi godiya, na yi godiya 100%. Allah shi biya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.